Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati da neman tsira ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan huɗuban tamu ta wannan Juma'a za ta karkata ne ta mai da hankali akan wasu siffofi na gari wanda ya dace 'yan kasuwa musulmai su siffanti da wa'annan siffofi. Sannan akwai wasu siffofi waɗanda suke kishiyoyin waɗannan, wanda ya zama wajibi ga ɗan kasuwa musulmi mai so ya gamu da Allah lafiya, ya kwanta cikin kabarin shi lafiya, ya nisanci waɗannan siffofin. Lallai shari'ar musulunci ta kwaɗaitar matuƙar kwaɗaitarwa bisa aiki na hannu, mutum ya riƙe sana'a wacce take za ta riƙe shi, aikin hannu. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ba cewa annabi ya ce babu wani abinci da mutum zai ci wanda ya fi mai alkhairi cikin duk abin da zai ci kamar ya zamto yana ciyar da iyalan shi, yana ciyar da kanshi da aikin hannunsa, sana'an da ya koya da hannunsa, yana ci da experience ɗin shi. Kuma lallai annabin Allah Dawud ya kasance yana ci ne da aikin hannunsa. Kun ga wannan ya nuna mana daraja da muhimmancin dogaro da kai. Aikin hannu aiki ne mai matuƙar muhimmanci idan an kiyaye alkawari a cikinsa. Ya zamto duk inda ka je sana'anka tana tare da kai, kana da fasaha akan sana'anka, bai buƙatan dogon jari. Mafi yawan aikin hannu bai buƙatan dogon jari wanda za ka yi wannan aikin, bai wuce ka samu kuɗin da za ka sai kayan aiki ba. Kayan aikin za ga ba su da wani tsada. Aikin kawai shine a kwakwalwar mutum, duk inda ya tafi zai yi wannan aikin. So da haka musulunci ya kwaɗaitar gaya akan aikin hannu, mu koyi aikin hannu, mu sa 'ya'yanmu su koyi aikin hannu, saboda a cikin shi akwai kame mutunci. Mutum zai kame kanshi kuma ya tsara mutuncin shi daga yawan roƙo da buƙatuwa zuwa ga mutane, ka zama ma mutane kaya. ‘Yan uwa musulmi, abu na biyu, shari'ar musulunci ta kalli kasuwanci a matsayin abu ne wanda yake mafi mahimmanci daga cikin hanyoyi na samun arziki. Saboda Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku dinga cin dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ɓarna, ta hanyar zalunci, ta hanyar riba da cin rashawa da sauransu, wanda musulunci bai halatta mana ba. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Hanya kaɗai da za ku ci dukiyan junanku shine ta hanyar kasuwanci da kuka ƙulla tsakanin mai saye da sayarwa, da yarjejeniyar da kuka ƙulla na kasuwanci. Yana gittawa to ya halatta wa dukiya ga shi abokin kasuwanci. Amma duk wani hanya da ba wannan ba na ɓarna da ake cin dukiyan mutane, to Allah ya haramta shi, ya ce kar kuskura musulmi, kar ya kuskura ya ci dukiyan musulmi ta wancan hanyar da Allah ya haramta. Sannan Allah yana faɗi cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu taɓa aiko wani daga cikin manzanni wanda ya zo kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face su ma annabawan da aka aiko kamun zuwanka ya Muhammad suna cin abinci kaman yadda kake ci, sannan suna zuwa kasuwa kaman yadda kake zuwa. Kenan kasuwanci sana'a ce mai daraja, tunda annabawa ma suna yin kasuwanci, suna zuwa kasuwa. In ka zuwa a yi kasuwanci a kasuwa mummunan abu ne, ba zai zama duk annabin da aka aiko shi ma sai ya je kasuwa ba. Zuwa kasuwa abu ne mai mahimmanci, duk da akwai hadisi da ya ce mafi sharrin wurare shine kasuwanni, saboda abin da ke ciki ne na saɓon Ubangiji. Amma duk wanda ya kiyaye haƙƙi na kasuwancin da zai kai shi kasuwa, ya sani da kasuwa da sauran wurare duka akwai dokan Allah a kan shi. Idan ya kiyaye, to lallai baya cikin wannan la'ana da tsinuwa da ke cikin waɗanda suka yi abin na asha a cikin kasuwa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa shi kasuwanci abu ne wanda yake mai muhimmanci, kuma hanya ne wacce take mai muhimmanci na samun abinci. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ƙarƙashin wannan aya, Qatada, yake cewa Shi kasuwanci arziki ne daga cikin arziki na Allah, halal ne daga cikin halal wanda Allah ya halatta ga wanda ya nemi ya yi kasuwancin kuma ya zamto ya yi gaskiya wurin duk abin da zai yi na rantsuwa, sannan duk abin da zai faɗi a cikin kasuwa ya zama gaskiya. Ya ce wayan nan mai kyau ce, ba ta da matsala, a same ta haka. Wannan gidan baya zuba, baya komai, a same shi haka. Akwai quality, a samu wannan quality ɗin. Kenan idan mutum ya kauce ma wannan, ya zamto yana rantsuwan ƙarya a kasuwa ko kuma yana faɗin abin da ba haka ba ne don ya ci riba, to ba zai zamto kasuwanci ya zama mai halal ba, shi sai ya zama ya ci haramun. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kasuwanci a matsayin mafi mafi tsarkin sana'a. An karɓo hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi wane irin sana'a ya fi tsarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aikin mutum da hannunsa, aikin hannu wanda mutum zai ci abinci da shi. Sannan na biyu, dukkan wani ciniki da aka ƙulla ya zamto an ƙulla shi ya kuɓuta daga duk wasu abubuwa da za su haramta wannan cinikin. To hanyoyi biyun nan sun fi kowane hanya dacewa ga musulmi, ta yanda za sun fi taimakon musulmi ya ci halal ɗin shi. Amma fa su ma suna da sarƙaƙiya, sai ka kiyaye. Saboda idan na faɗi wani magana a nan ba mai ja cewa Allah ya jarabci ko kuma masu aikin hannu sun jarabci kansu da rashin cika alkawari. Duk mai aikin hannu ba abin da zaka ga ana zargin shi da shi, tela ne, a plumber ne, kafinta ne, sai ya kafinta har an ɗaura aure bai gama gado ba. Kaga ai ina amfanin baɗi ba rai, an kai amarya ɗaki ba gado, kafinta ya fasa kai ya bar garin. Wannan abu ne wanda yake ya zama kamar wani tambari ga masu sana'an hannu, alhali sana'a ce wacce take grade 1 a addinin musulunci ga wanda ya kiyaye dokanta. To dokan farko kawai shine cika alkawari. Zaka ga mafi yawan mutanenmu a yau, musulmi zai yi alkawari da kai, mai gyaran firij ne kai, in ya ƙi zuwa ma bai ha'ince ka ba ma ya maka da kyau. Idan tela ya ƙi ɗinka maka bai cinye yadin ba, ya maka da kyau. Idan mai gyaran firij ya ƙi zuwa ya gyara ma, bai ɗauki firij ɗinka ya canza maka gas ba, ya sa ma ruɓaɓɓe, ya taimake ka. Komai dai bayan an saba ma alkawari, sai kuma a zo a ha'ince ka, a cire maka abinka mai kyau a sa maka jabu, musamman masu gyaran mota. Ka ji a cire ma abu mai kyau, sai kuma a ɗauki jabu a mayar maka, kuma a ansa kuɗin sabo a hannunka, kuma a mayar maka da naka, kuma ba za a sayi sabon ba. To kun ga wannan, duk wanda ya siffanti da wannan abu ne mai daraja ya iya, amma shi ya wulaƙanta kanshi. Saboda za ka ga irin wannan albarkan da Allah ke sawa a cikin wannan kasuwancin baya samun shi. Saboda haka akwai wani sahabi ana ce mai Ali ibn Fudail, ya ce na ji babana yana ce ma Abdullahi ibn Mubarak, kai kake umurtan mu da kamewa da gudun duniya, cewa mu daina neman, mu daina bin son duniya. Sannan gashi muna ganin ka kana zuwa da kaya daga garin Khurasan zuwa haramin Makka, kana saye da sayarwa. To me yasa haka? Ka ce a guji duniya, kana kira zuwa ga gudun duniya. Sai ce eh, abin da yasa nake wannan, ina yi ne don tsara mutuncin kaina, sannan in martaba kaina, in jama kaina daraja, ba zan dinga roƙon mutane ba. Sannan in samu da wannan sana'an nawa in riƙe kaina, in samu in bauta wa Ubangiji na. Idan cikin mutum da yunwa bai da abin da zai ci, ba zai ji daɗin ibada. Ina son in iya samun abin da zai riƙe min hanjin ciki na, in samu daman bauta. Sannan ba na ganin wani haƙƙi na Allah face na yi gaggawa wurin ba da shi a cikin dukiyata. Abin da ya shafi zakka, ba yanda za a yi zakka ta zo ban cire a cikin wannan dukiyan ba. Shi ke gadar da tsarkin dukiya. Abu na farko da za ka yi shi a dukiya ta samu tsarki kenan, ka cire haƙƙin Allah, ka cire haƙƙin talakawa, ka ba da zakka. Sannan duk wani hanya da ka gani musulunci na son taimako, ko wani bawa da ka ga ya dace ka taimake shi da dukiyan, zai ƙara haɓaka wannan dukiyan. Saboda haka ya kai musulmi ɗan kasuwa, Abin da ya dace ka fara yi shine ka nemi yadda ake kasuwanci a musulunci, ka san ciniki na halal, ka san ciniki na haram, ka san abin da ke ƙawata ciniki, ka san abin da kuma ke cire riban ciniki, ke cire albarkan ciniki. Ba duk abin da zai baka riba ne ya halalta a musulunci ba. Ka san waɗannan abubuwan, domin ita musulunci ba kawai aƙida ne da ibada ba, akwai kuma mu'amala na kasuwanci, na auratayya da sauransu. Kamar yadda sallah ke da rukuni, zakka ke da shi, to haka shi ma mu'amala na kasuwanci yana da rukunai da sharuɗa wanda baya inganta, ba za ka ci halal ba sai ka san su. Saboda haka Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhu yake cewa yana bin kasuwa yana cewa kar wani ya sake yayi kasuwanci a cikin kasuwannin nan namu sai wanda ya san addininsa. In baka san addini ba fa, kana so kai kasuwanci, dole za ka nemi abinci ko? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ya zamto kai ƙoƙari ka samu wanda yake zai sa ka akan hanya, zai nuna maka ciniki na gari da wanda ba na gari ba. Duk sanda kake so ka fuskanci wani ciniki, to ya ka nemi mai ilimi wanda ya san fiƙihun kasuwanci, sai ka tambaye shi ya halatta ko bai halatta ba. Da can 'yan kasuwa magabata in za su yi tafiya na kasuwanci, saboda galibin kasuwanci albarkan shi daga nan ciruwa a nan zuwa can, tafiye-tafiye shine albarkan kasuwa. Saboda akwai sirri a kasuwa wanda shine madaran kasuwancin. Idan ya zamto wuri ɗaya kake, da wuya ka samu wannan sirrin. Ka ɗauko a can kawai ka sayar a can, zaka ga kowa ya san farashin shi. Amma ka tashi ka je wuri mafi nisa, zaka ga wani abu mai daraja a garinku, ka gan shi a banza a wani gari, ka kwaso ka kai shi can ka samu albarka. Amma in zama wuri ɗaya ne, to baya sa ɗan kasuwa ya ci gwaggwaɓar riba. Saboda haka idan za su yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, abin da suke yi shine ba sa yin tafiyan nan sai ya zamto sun samu wani masanin addini wanda ya san fiƙihun kasuwanci, ya san halal da haram na cikin kasuwa. Sai su ce ya zo su tafi tare da shi, saboda idan sun je za su yi sarin kaya, duk abin da za su yi su tambaye shi ya halatta ko bai halatta ba, ya hukuncin kaza a musulunci, ya duk abin da ya shige musu duhu, za in ya ga za su yi ciniki wanda musulunci bai yarda da shi ba, zai taka musu birki. In kuma abu ne na halal musulunci ya yarda, zai ƙarfafa su a yi shi, sai ka ga Allah ya albarkaci kasuwancin. Amma yanzu ba ma yin wannan. Ba ruwan 'yan kasuwa, ya ga zallan jahilai sun kwashi jiki sun je, duk abin da ya musu a sayo, dusan giya a sayo, kaza komai zai kawo kuɗi, shikenan fomulan kenan zai kawo kuɗi. To za ka samu kuɗi, amma sai kuɗin ya zama maka ƙaƙanikayi, saboda albarkan kuɗin babu. Saboda haka ya zama wajibi ga musulmi ɗan kasuwa kamun ya shiga kasuwanci ya san hukuncin kasuwanci don kar ya sa kanshi cikin haramun. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani zamani zai zo ma mutane, mutum bai damu ba, bai damu inda ya samu dukiya, bai damu ta inda dukiya za ta zo masa ba, baya damuwa shin ta halal ne ko ta haramun, yaki halal yaki haram kawai. Haram ɗin ma ana gudunta ne, ana binta ne yanzu tana gudu, ana so a kamo ta. Mutanen da kuma su duk inda halal haramun ya danno zaka ga suna gudun shi, amma na yanzu saɓanin haka ne. Saboda haka yan uwa musulmi mu sani faɗawa cikin haramun abu ne wanda yake gargaɗi ga sharri mai girma, sannan yana mana gargaɗi da jan kunne akan haɗari wanda ke biyo bayan haka wanda yake mai girma. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah mai tsarki ne kuma bai karɓan wani aiki sai tsarkakakken aiki. Kuma ya lallai Allah ya umarci mumine da abin da ya umarci annabawa da suka gabace su, inda yake cewa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, duk abin da za ku ci, ku ci daga abu halal din, abu na halal, sannan ku yi aiki na gari. Ba za ka samu daman yin nagartaccen aiki ba sai kana cin halal. Allah na faɗi a wata aya kuma, ya ku waɗanda suka yi imani, Ku ci daga daɗaɗan abubuwa wanda muka azurta ku na halal kenan. An ce abu mai daɗi a addini daddaɗa shine wanda yake halal, ka neme shi ta hanyar da Allah ya shar'anta. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam har ila yau sai ya ambaci wani mutum, labarin wani mutum wanda yake tafiya mai tsawo, gashi yayi gizo yayi ƙura saboda wahalan tafiya, gashi yana ɗaga hannun shi sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, alhali abincin shi da yake ci a wannan tafiyan haramun ne, abin da yake sha haramun ne, sannan kuma tifan da ya sa yake tafiyan nan haram ne, sannan abincin da ya taso da shi ya zama abin da ya zama ya da haram ya taso. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta yaya Allah zai amshi addu'an wannan da iya ɗaga hannun shi da buɗe muryar shi, ta yaya Allah zai karɓa mai? Wannan kamar an zubo mana wasu sharuɗa ne na karɓan addu'a, shine ka ci haram, au ka ci halal, ka nisanci haram. Idan ka ci halal a cikinka ya zamto halaliyan Allah kake ci, kuma kana iya ƙoƙarinka kana nisantan haram, to wannan babban sharaɗi ne na karɓan addu'an mutum. Kuma sharaɗi ne in ka ɓata shi, garanti addu'anka ba za ta je ko ina ba, ba za ta wuce silin ɗin ɗakinka ba. Shi yasa in ban manta ba, akwai ɗan siyasa da ya taɓa cewa Allah baya karɓan addu'an talakawa. Talakawa suka yi ta jin haushi. Ya ce Allah bai karɓan addu'ansu. To dan dai kawai shi ɗan siyasan ne, amma dai da ni ne ina da magana a ƙarƙashin wannan maganan. Ƙila ba shi irin yadda na kalli maganan ba haka yake nufi ba. Da an tambaye shi wata ran 'yan jarida sun tambaye su ce to me dalili da yasa ya faɗa haka? Akwai dalilai da yawa da zai hana Allah ya karɓi addu'an talaka. Ba talauci shine sharaɗin karɓan addu'a ba. Ba kawai dan kuma an zalunce ka shikenan sai an sha addu'anka ba, akwai sharaɗi. Babban sharaɗin karɓan addu'a, ka ci halal. Duk talaucinka, duk zaluntan da ake yi naka, idan ya zamto abincinka haramun ne, tufanka haram, ka kwanta kan shimfiɗan haram, to ya za ka yi addu'a Allah ya karɓa maka? Saboda ka sharaɗi ne babba mutum ya zamto yana cin halal idan yana so Allah ya karɓa mai addu'a. Sannan hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama diddigen ɗan adam ba za su gushe ba a inda yake face sai an mai tambaya. Ba wanda za a kwashe shi daga farfajiyan kiyama a ɗaga shi ko a yi wuta da shi ko aljanna sai an tambaye shi kan wasu abubuwa guda huɗu. Za a tambaye shi rayuwan shi, ta yaya ya ƙarar da ita a duniya. Ai ni'ima ce rayuwa, Allah ya sa maka rai, ya baka kaza, ya ba ya kai ka gudanar da rayuwanka, sai mutum ya yi bayani. Sannan za a tambayi mutum ni'ima na ƙuruciya da Allah ya bashi. Allah ya rayar da kai ka zama saurayi, wani bai kai wannan daman ba. To da ka zama kana jin ƙuruciyanka, to ya kai da ƙuruciyan, aikin Allah kai ko kuma na sheɗan? Za a tambayi mutum kuma dukiyansa ta ina ta shigo mai, sannan ta ina ya fitar da ita. Kun ga saboda mahimmancin dukiya shi abu biyu aka gwama a kan shi: ta ina ta shigo, sannan kuma ta ina ta fita. Ka neme ta ta halal ne, ta shigo ta halal, sannan da za ka fitar da ita ka ba da ita ne ta inda Allah ya haramta ko inda Allah ya halatta ta halal, amma sai ya je ƙarshe sai ya watsar da ita akan karuwai, ko ya sai giya, ko ya caca a cinye su a caca. To kar ka ɗauka kawai asara kai a duniya kawai, babban asaran na nan lahira. Ka tanadi amsan da zaka ba Allah, dukiyan nan da ta shigo ya kai ka ƙarar da ita. Saboda haka yan uwa musulmi, bugu da ƙari akwai hadisai da ayoyi da yawa waɗanda suke nuna mana sifa na musulmi ɗan kasuwa wanda ya kamata ya bi su. Domin shi musulmi ɗan kasuwa kamar mai kira ne zuwa ga addinin shi a lokacin da yake kasuwanci. Idan ya kyautata mu'amalar shi ga abokin kasuwancin shi, to kamar yana kiran shi ne zuwa ga addinin shi. Ko bai fito ya ce ka musulunta ba, in dai yana nuna mai ɗabi'u na gari a matsayin shi na musulmi, to wata rana zai tsinci kanshi ya sha'awan wannan addinin ya musulunta.
In kuma kana yaudaran shi, kana ha'intan shi, kaman kana kore shi zuwa ga addininka ne in shi ba musulmi ba ne. Kuma in kai mutumin ƙwarai ne a addinin, ana ganin ka malami ko kuma wani mai faɗi a ji, kana kasuwa, to kai ƙoƙari ka nuna kyakkyawan ɗabi'a saboda na ƙasa da kai su yi koyi da kai. Shi yasa wasu daga cikin magabata ma'abota ilimi suka yi bayani, suka fassara wannan kalmar na attajir a nasa mahangan. Suka ce kalmar attajir ba a banza aka kira ɗan kasuwa attajir ba. Suka ce wannan ta'un ɗin na tajir tana nufin tsoron Allah da kiyaye dokokin shi. Wannan ta'un na farko tana nufin mutum ne ya kamata ya zama mai kiyaye dokan Allah, sannan mai tsoron Allah. Sai alif ɗin nan na ta, ita kuma tana nufin amintaka, amintacce, mutum ya zama amintacce ba mayaudari maha'inci ba. Duk wanda ya amince maka kar ka ba shi kunya, ka zamto mutum ne da kowa ya amince da shi, kowa ya yarda da shi. Jimun ɗin nan tana nufin mutum gwarzo, sadauki, saboda gaskiyan magana kasuwanci sai da jarinta. Mutum rago ba zai iya kasuwanci ba, musamman kasuwanci irin na da, ka tashi daga Kaduna ka tafi Legas, akwai 'yan fashi, ita kanta motan za ta iya rami da ku ku mutu. Kuna ji ana ce wane ya yi accident ya rasu, wane ya rasu, wane. Motoci suna cin ran 'yan kasuwa, sannan ga 'yan fashi da makami suna cin ran 'yan kasuwa. To ko a yau in dai kasuwancin ka ka tafi can ka saro ka je can ne, sai ka sai da rai. Saboda haka wannan jimun ɗin tana nufin sai ka zama mai mutum sadauki. Ko da ma a intanet ne kake kasuwanci, sai ka zama mutum jajirtacce, saboda wataran za ka tafka asara. Asaran nan baka da juriya, kai ba sadauki ba ne, sai kai ka lalace. Sai a ga mutum ya rame kawai, hula ta mai yawa, in ya tuna wasu kuɗi da aka damfare shi. Sannan sai da shiga haɗari ake samun riba. To wannan rago baya samun wannan. Saboda haka wannan jimun tana nufin sai mutum ya zama mai sadaukarwa. Kun ga an haɗa wayannan sifofin, sai mu kalli 'yan kasuwanmu a yau. Wannan sifa ta tsoron Allah da amana da kasancewa mutum ya zama sadauki, ya abun yake? So nan ra'un ɗin nan tana nufin rahama, mutum ya zama mai tausayi da jin ƙai ga talakawa masu sayayya wurin shi. Kar ya zama target ɗinka ya zaka ci riba, kai ta ninnin kama talakawa kuɗi, ana zagin gwamnati, kana nan kai ba inda ka motsa, kana zaune kawai sai dai ka ƙara farashin kaya. Kai ka ga waɗannan sifofin sun yi gabas kayi yamma. Saboda haka yan uwa musulmi, akwai sifofi da ya kamata a matsayinka na ɗan kasuwa musulmi ka siffanti da su. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan kasuwa wanda yake mai gaskiya kuma amintacce, ranar kiyama yana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Idan ya zamto ɗan kasuwa ya kiyaye gaskiya, ya tsara gaskiya, ya zama amintacce, to zai samu wannan daraja. In kuma mutum baya so, sai ya yi saɓanin wa'annan. Allah ko maɗaukin sarki yana faɗi cikin Alƙur'ani ya ce, ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kasance cikin masu faɗin gaskiya. Saboda haka ya zama wajibi mutum in yana kasuwanci ya zamto ya siffanta abin da zai sayar da sifa na gaskiya. Ka zamto mai gaskiya wurin siffanta abin cinikinka. Bin duk da za ka sayar, ka faɗi gaskiyan siffan shi. Sannan riban da za ka ci, in ta kama ka faɗi riban, ka faɗi gaskiya. Irin kasuwancin da mutum zai ce wallahi ni ma 3,000 na saya, to nawa za ka ƙara mun? Kun ga ka nuna cewa, ko ka ji mutum ya ce wallahi in ka saya ni ma naira 100 na ci, wa ya sa ka? To in ta zama 200 fa, to ka shiga uku. Wa ya kai ka? Ka ce wallahi in na ci kaza, in ka saya kaza kaza na ci, ko wallahi ni ma kaza na saro. Da wuya in 'yan kasuwa suka ma ƙaryan nan su 10, da ƙyar ka samu uku da suka faɗi gaskiyan yadda suka saro. Ai sari sirri ne, wallahi ba a banza ɗan kasuwa ke faɗin yadda ya saro kaya ba. Ya riga ya sare ka tukuna. In ya faɗa maka, ya riga ya sare gwiwanka. Wallahi ya ce na saro shi ni ma a kan sari zan baka, wallahi kan sari 3,000, to ya riga ya sare ka.
Wa ya sa shi ya faɗi? Kawai kai mu'amala, kuɗin kaya na kaza ne, ba a haramta maka cin riba ba, amma riban ya zamto a cikin shi akwai tausayi. Saboda mafiya yawa suna cin amfanin cewa ai riba ba ta yawa. Sai mutum ya sai abu 3,000, ya saro su 3,000 daga China, sai ya zo nan ya sayar da su 30,000 30,000. Ina imani, ina tausayin talakawa a cikin wannan? Mutum ya sai abu ya ɓoye kawai, yana jiran lokacin da talaka zai shiga buƙatan shi, ya fito ya ninka kuɗin sau 10. Ku duba ya zanga-zanga, wai shi ma dama ce na ƙara kuɗi. Ana yin zanga-zanga aka dawo, ba wanda ya yi motsa, amma kowa ya ƙara kayan kuɗi, ya ƙara ma kayansa kuɗi. To ina tausayin, ina ka zamto amintaccen, ina kiyaye dokokin Allah, ina tsoron Allah? Kuma irinsu su ne masu ɓara suna zagin shugabanni, alhali zagin na in sun zage su, su ma ta dawo kansu. Saboda yadda ake kuntata ma talaka a ƙasar nan, wallahi ba masu mulki kaɗai suke yi ba, wallahi har mu junanmu ba ma tausayin junanmu. Kowa yana neman ne zai kwashe kafan ɗan uwan shi, ko abokin kasuwancin shi ya kwaso shi, ko talaka mai saye wurin shi ya kwaso kafan shi. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, ya zamto duk abin da zaka faɗi game da abin da ka saya zaka saida ya zama gaskiya, duk rantsuwan da zaka yi ta zama gaskiya. Kuma kar ka zamto mutum ne mai yaudara, mai ɓoye aibin kaya don a saya. Zaka sai da waya lafiyan talau, ashe kuma ba ta riƙe caji, kuma kai baka faɗa ba. Duk abin da ya shafi kayan masarufinka na aibi, ka fito da shi fili, saboda sayar ma mutum abu ka ce mai kyau ya zama bai da kyau, yana sa gaba da tsana tsakanin musulmi. Kai ko ba musulmi ba, arne in ka mai haka zai tsane ka, ya tsani addininka. Kaga kai ka cuci kanka kuma ka nemi ka cuci addininka. Saboda ka sani kai wakilin musulunci ne a inda kake kasuwanci. In ka yi alkhairi, ka nuna musulunci mai alkhairi. In ka yi sharri kuma, kana nisanta jama'a ne zuwa ga musulunci. Saboda haka ya zama wajibi ga musulmi ya nisanci algush da rashin gaskiya. Duk abin da zaka faɗi na rantsuwa ne ko na kuɗin kayanka ko kuma kyawun kayanka, ya zamto haka yake. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je kasuwa, sai ya shigar da ya nutsar da hannun shi cikin hatsin wani mai kaya, mai sai da hatsi, ya shigar da hannun shi, saboda annabi yana sobe ya gaya ake kasuwanci, wurin gyarawa a gyara musu. Yana shigar da hannun shi kawai sai ya ji damshi a ƙasan, saman a bushe lafiya. Yana shigar da hannun shi can ƙasa sai ya ji shi bai gama bushewa. Sai ya ce, "A'a, kai ɗan kasuwa, me haka kuma? Ya naga hannuna ya jiƙe?" Da annabi ya zaro hannun, sai ya ce, "Ai ruwan sama ne ya jiƙa shi." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To me yasa baka ɗebo jiƙaƙƙen kasa a sama ba, saboda a san aibin kayanka?" Sai annabi ya ce, "Duk wanda ya ha'ince mu baya tare da mu. Man gashana falaisa minna." Duk wanda yake ha'inci cikin kasuwancin shi, yake ɓoye aibi don ya shigar da kayan, wani ma sai a samu masu aibi a sa su cikin masu kyau guda 10, ya mai aibi ɗaya a tusa. Sai ka je kana warewa, sai ka yi ta ganin masu aibin. Wallahi ko a kasuwanci aka tsaya aka binciki ɗabi'unmu, wallahi kare ba zai ci ba. Mu da kanmu za mu ce inda abin da ya fi yunwa da fatara ya kamata Allah ya zuba mana ita, saboda ba ma yin abin da Allah ya ce. To ya za mu yi kuma mu ga abin da muke so? Mu gyara, in gyara, ka gyara, wane ya gyara, wallahi sai mun samu sauƙi, kuma sai Allah ya taimake mu. To amma me zai sa wancan na saman ma ya buge ka, to me yasa dan uwanka da kuke tare zai buge ka? In shugabanni na zaluntar mu, me yasa mu kuma 'yan kasuwa da suke ba shugabanni ba suke zaluntar mu? Ƙaramin ɗan kasuwa ma yana nema ya cuci wanda zai zo ya siya ya je ya ci a gida, shi kuma babban yana yanda zai yi ya cuci masu sari a wurin shi. To ku gaya mana ta inda irin kai, wallahi muhimmancin 'yan kasuwa wurin walwalan al'umma ya fi na gwamnati. 'Yan kasuwa na iya canza yunwan nan da muke ciki in sun ga dama, ko gwamnati bata ce komai ba. Sun fi gwamnati ƙarfi wurin canza akalan yunwan da ake ciki, amma su ma sun shiga cikin waɗanda suke masu rauni, alhali su kullum riba suke ci kan riba. Wallahi akwai 'yan kasuwa na Allah da suke faɗi, 'yan kasuwa ba su taɓa samun kuɗi kamar irin wannan lokacin ba.
Saboda ka siya kawai ka ɓoye kawai shi kenan. A jira lokacin da jama'a za su shiga halin ni'yasu, a fito musu da shi a ninka musu kuɗi, haka kawai ake yi. Saboda haka ba a rasa nagari cikinsu. Su ne waɗanda za su dinga yin abu suna cizawa suna hurawa saboda talaka ya samu sauƙi. Saboda haka wannan algush ɗin, daga cikin sifan algush shine mutum ya zamto ya dinga ƙara kuɗin kaya ba wai don ya saya ba. Mutum ne zai ce shagon wani kawai ya zauna, yana ganin wani ya shigo zai sai kaya, ya ɗaga wani takalmi nawa, in ce mai 300, sai ce kai Alhaji 300 kake sai da wannan? Ɗazu ba na sayo shi a shagon wane 400. Shi kuma ba fasa ya zai yi ba. Me yasa ya faɗi haka? Ya faɗa ne dan shi wannan mai so ya saya ɗin ya yi sauri, ba zai taya ba ko? Ya ji an ce ma a wani shago 400 ko? Sai ya sauri, Alhaji ina son guda uku, in ɗaya ya so saye sai ya sai uku. Bai san nan ko naira 150 ake sai da abin. Sai ya tafi can ya je gida, sai matan shi ta ce nawa Alhaji mai gida, ai na yi sa'a 300 uku. A'a Alhaji me yasa ake cutan ku? Ai 150 na saya jiya. Wannan ba zai sa ya tsani wancan ba. Wannan shine cinikin kore, irin sinanan sun cika kasuwanninmu, su ne 'yan cuwa-cuwa. Har wani nufin aka taɓa musu a kasuwa saboda ɗaurin gindi, har lamba aka musu. Ba su da tsuntsu, ba su da tarko a kasuwan Central Market. Kawai abin da yake kai su, su ga za ka shiga wani Alhaji me za ka saya, kawai sai su riƙe ka, sai su je da kai shago kamar su ne masu shagon. Kawai abin da suke yi, su yi ta ƙara kuɗin kaya bayan da mai shago yake zai saida, su ƙara ma kuɗin kayan kuɗi don kawai su wahalar da talakawa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ya kamata mu kiyaye, mu sani idan mun tausaya ma kanmu Allah zai tausaya mana. Idan kuma mu ji kan kanmu ba, haka nan za mu yi ta wahala a cikin wannan rayuwar. In ɗan kasuwa ne kai, in ma'aikacin gwamnati ne kai, to abin da ya zama wajibi a kanka, ka dinga neman yadda za ka sauwaƙa ma na ƙasa da kai. Saboda duk ɗan kasuwa mai saye a ƙarƙashinka amana ne a wurinka. Idan ka kiyaye, to kai ma Allah zai kiyaye ka. In kuma ka ce ba za ka kiyaye ba, to lallai kai ma ba za ka ga abin da kake so ba a wurin Allah. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Wa'annan masu zuwa kasuwa ba su da komai, su dai kawai su dinga ziga kwastoma a mai gora, to su sani ba wani abu suke cima cikinsu ba sai haramu. Saboda haka daga cikin sifa na musulmi ɗan kasuwa ya kamata ya zamto mai rangwame wurin dukkan mu'amalar shi da zai yi. Na bin bashi ne, wa'anda kake bi bashi a kasuwanci, don kasuwanci sai da bashi. Duk ɗan kasuwa yana da bashi, yana bi ana bin shi. To ka zamto wurin karɓan bashi ka bi yanda musulunci ya ce, kuma ka kyautata ma wanda ya baka bashi ta hanyar ka biya shi lokacin da kuka yi da shi idan kana da hali. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maƙo ƙin biyan bashi na mai kuɗi zalunci. Mutum na da kuɗi ya ƙi biyan bashi da gangan, to zalunci ne. Wani ma zai yi dan ya karya wancan abokin kasuwancin shi ne. Na biyu kuma, idan kai kana bin wani, ka zamto mai rangwame, bai da shi ka tabbatar bai da shi, ka ɗaga mai ƙafa. Wannan wani ma za ka iya yafe mai saboda kaga ya talauci. Wane bashin nan da nake bin ka na yafe maka, kana zaton Allah zai bakka haka ne? Shi Allah ba zai yafe maka wasu daga cikin zunubanka ba? Sannan daga cikin abin da ake so 'yan kasuwa su siffanti da shi, akwai wani abu iƙala. Iƙala shine mutum ya sai abu, sai ya tafi sai ya ga kuma bai da sha'awan wannan abun, sai ya dawo maka da shi. Kar ka ce to nawa za ka sayar mun? Ni ma ai ciniki ka san ya kullu ko? To yanzu ni nawa za ka sayar mun? Ya saya 300, ya ka ce to ni zan saya 200. Ni ka san sari nake yi. Daga fitan shi ya dawo fa, har kai kana so sai ka ci da shi. To sifan mumini na ƙwarai ɗan kasuwa ya kamata da ya kawo kawai sai ka ce to nawa ma na sayar maka? 300. To ga 300 ka. Ba zai ji daɗi a zuciyan shi ba, ba zai martaba ka ba, ba zai mutunta ka ba, baka san kuma nan gaba kwastoma nawa zai kawo maka ba. Amma in ka mai mummunan mu'amala irin da wasu ke yi, kayan ka banza, kayan su mai daraja. In ka zo za ka sayar su ƙure ka, idan ka zo kuma za ka saya wurin su, su dinga nuna maka mahimmancin abin da kai ka kawo musu.
Kai ka kawo jiya suka kuzagi abin suka saya, yau ka zo kana son abin ko irin shi, in suka fara gwarzanta maka abin sai ka ɗauka ma ba shi ba ne, saboda su suna son kansu ne, ba sa son waninsu. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da ya zama wajibi a kanmu, mu dinga rangwanta ma kanmu, mu zamto masu tausayi ga junanmu. Idan ka kyautata niyyanka a kasuwanci, to Allah ya lamunce maka fita daga tsanani da kunci ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata daga Hudhaifa, ya ce za a zo da wani bawa gaban Ubangiji ranar alkiyama, Allah ya ba shi dukiya, sai Allah ya ce ya kai da dukiyan da na baka? Zai ce ya Allah, ka ban dukiya, amma na kasance ina kasuwanci da mutane da wannan dukiyan da ka bani. Daga cikin ɗabi'un da na siffantu da shi shine yafiya. Ina yafe ma duk wanda na fahimci zan yi mu'amala da shi bai da shi, zan yafe masa. Sannan ina sauwaƙe kasuwanci na, ina sauwaƙe kayana har ga mai kuɗi ba ma talaka. Sannan duk wanda ya shiga ya talauce, ina ɗaga mai ƙafa in ina bin sa bashi har ya samu, ban damun shi in na tabbatar bai da shi. Sai Allah ya ce ni na fi ka dacewa da wannan sifan, saboda haka mala'iku ku ɗaga mai ƙafa, ku yafe mai laifukan shi, ku kai shi aljanna. Kun ga wannan sifa ne wanda ya kamata 'yan kasuwa su sa a zuciyarsu. In dai kana neman tsira ranar kiyama, to kar ya zama abin da ya dame ka riban dukiya. A'a, ya za ka yi wannan kasuwancin naka ya rufa maka asiri a duniya, ka samu ka ci halal, ka bauta ma Allah, ka fita daga roƙo ranar kiyama, kuma ka samu Allah ya ɗaga maka ƙafa ka shiga aljanna. Da waɗannan sifofin da muka ambata ne ɗan kasuwa zai fita daga haɗari na wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da wani sahabi zuwa fili, wani farfajiyan idi, sai ya ga mutane na ta cinikayya tsakaninsu, 'yan kasuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga sauti ya ce musu, ya ku taron 'yan kasuwa. Sai suka amsa cikin gaggawa, suka ɗago wuyayensu, kowa ya ɗaga wuyan shi, kowa ya ƙura ido ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, he manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inna tujara yub'asuna yawmal qiyamati fujjaran. Ranan kiyama za a tashi 'yan kasuwa a matsayin fajirai, mutanen banza. Sai annabi ya ce sai wanda ya gamu da Allah, ya zamto ya kiyaye dokan Allah a kasuwancinsa, ya yi gaskiya wurin rantsuwansa, sannan ya faɗi gaskiyan abin da ke tattare da kayan masarufinsa. Wannan shine kaɗai zai tashi a ranar kiyama a matsayin mutumin kirki. Amma ɗan kasuwa in ya je ranar kiyama bai siffantu da wayannan sifofin ba, zai tashi cikin dandazon mutanen banza ne. So da haka Allah ya tsare mu, ya tsare mana kasuwancinmu, ya sa mu zamto masu tsoron Allah cikin dukkan mu'amalolinmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.